Wai jama'a, anya ko ƙasar Amerikan za ta iya wannan yaƙin? Anya ko ba hanya za ta nema ta sulhu ba, ko kuma ta yi ƙoƙari ta janye sojojinta? Mu dai a tunaninmu, a yanda muke ganin wannan abubuwan da suke ta faruwa a cikin daren nan, da kyar in ƙasar Amerikan za ta iya tunkarar Jamhuriyar Musulunci da yaƙe-yaƙe. Wai jama'a, kun san me yake faruwa da jiragen yaƙin ruwa na ƙasar Amerikan? Wato manya-manyan jirage da manya-manyan jiragen da ƙananan na yaƙin wanda ta aiko su yankin ruwan Gulf. To tun kafin su zo yankin, tun kafin su matso bakin ruwan Hormuz, wato bakin ruwan Iran, sun fara samun matsala. A labarin da yake zuwa mana a yau yau ɗin nan, jiragen ruwan da ƙasar American ta turo sun shigo yankin Gulf, wato tsakanin ruwan Kuwait da kuma ruwan da kuma tsakanin sun shigo tsakanin ruwan Kuwait da kuma na Qatar. A yanzu haka Jamhuriyar Musulunci ta yanke sadarwar wasu daga cikin jiragen, wanda a yanzu haka ƙasar American ba ta ganin su kuma ba ta iya control da su, wanda a tunaninmu idan suka yi niyya za su iya ƙarasar, wato za su iya notar da wannan jiragen a yanzu haka. Wai ko ƙasar American za ta iya? Kar ku manta fa, Jamhuriyar Musulunci ta tayar da manya-manyan jiragenta da kuma ba da umarni ga sojojin ruwanta, wanda shugaban kakakin sojojin ruwan nata ya fito ya tabbatar da cewa sun gama shiri tsaf wajen tinkarar wa'annan ɗaruruwan jiragen da manya-manyan jiragen ruwan da ƙasar American take ji da su, da kuma ebo dubunnan sojoji da jirage marasa matuƙa da jirgin sama da wa'annan manya-manyan jiragen ruwan ƙasar American ya ɗauko, wanda sun zo ne domin su yaƙi Jamhuriyar Musulunci, wanda sun shigo yankin ruwan Kuwait da kuma yankin ruwan Qatar, wanda wasu daga cikin jiragen a yanzu haka ƙasar America ba ta samun wayar sadarwa na sanin inda suke da kuma abin da yake faruwa da su, da kuma mika umarni ga wa'annan da kuma mika umarni ga ƙasar America ga sauran jiragen tun kafin su ƙaraso bakin ruwan Hormuz kenan. To jama'a, kuna ganin cewa ƙasar America ko za ta iya? Anya ba kore kunya da hauka za ta yi ba, ta nemi hanyar lalima domin a zauna da Jamhuriyar Musulunci? Idan kuma ta matsa ta, in ta kuma ta tabbatar da cewa za a yi, sai dai ta yi ƙoƙari ta juya da wannan jiragen. A yanzu dai a tunanin da muke gani, ƙasar America zaɓi biyu ne ya rage mata: ko kuma ta yi haƙuri da wannan faɗan ta juya, duk da irin shirye-shiryen da take yi ta sama da ta ruwa da ta sauran makota. To yanzu dai wannan jiragen a yanzu haka akwai wasu yankuna a yankin kogin Kuwait da kuma yankin kogin Qatar, wanda duk jirgin da ya shiga wannan gurin ana neman wayar sadarwarsa a rasa. Kako duk jirgin da aka nemi wayar sadarwarsa, aka yi ƙoƙarin connected da shi, ya fita a hannun ƙasar, a hannun masu control da shi, kako already za mu iya cewa Jamhuriyar Musulunci ta riga ta ƙwace ragamarsa, za ta iya barar da shi ko kuma za ta iya juya shi yadda take so. To wannan abubuwan dai suna faruwa ne a cikin daren nan, wanda a yanzu haka dai ba mu san me yake niyyar faruwa ba, kuma ita kanta ƙasar America bata fito ta tabbatar dalilin da yasa wannan matsalar ta faru ba. To mu dai a tunaninmu kallo ne namu, sannan kuma da addu'o'i, amma a bisa dukkan alamu fa, duk wani motsi da ƙasar America da wani ƙarfi da take ji da wani makamai da take ji, in ba ta yi wasa ba, da makamanta ne za a yaƙe ta. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.
Wato jama'a, ku rubuta ku ajiye, Kano ma ta shiga layi. Gadiyar Abba Kabir Yusuf, na yi tunanin cewa abin sutam ne da sa hannun jagora, dan ko a mafarki aka ce min Abba zai budircewa Kwankwaso, wallahi zan ce ƙarya ne. Amma jama'ar Kano, ba abin da za mu ce muku sai dai mu ce Ubangiji Allah kare ku, Allah ya tsare ku. Amma wallahi Kano sai ta koma Maiduguri, Kano sai ta koma Kaduna, Kano sai ta koma Katsina, Kano sai ta koma Zamfara. Wallahi Abba, komawarka APC tamkar ka kawo ta'addanci cikin Kano ne. Dr. Abba, barinka Kwankwaso tamkar kai da kanka ka ruguza jihar Kano. Kuma daga yanzu ku rubuta ku ajiye. Abba Kabir Yusuf, duk da ka fito ka faɗi wasu damammaki akan shigar ka APC, wanda duk wanda ya ji wannan maganganun ya tabbatar da cewa ƙarya ne. Abba Kabir Yusuf, ka fito ka tabbatar da cewa komawarka APC wai shine zai sa ka samu damammaki ka yi wa jihar Kano aiki. Abba Kabir Yusuf, kar ka manta Kaduna APC ce take mulki. Abba Kabir Yusuf, kar ka manta Katsina APC ce take mulki. Abba Kabir Yusuf, kar ka manta Maiduguri APC ce take mulki. Abba Kabir Yusuf, ka je ka duba wannan jihohin, wani ci gaba ne suka samu fiye da na Kano? Wani ci gaba ne in banda ci gaban ta'addanci da ƙarin ta'addanci a arewacin Najeriya? Duk inda kake tunanin cewa wai dan ka koma APC ne zaka samu zaman lafiya, Abba Kabir Yusuf, Kaduna zaune, Maiduguri zaune take lafiya? Tun da aka koma Maiduguri APC take mulki, har gobe rikicin Maiduguri ba raguwa ke ba, karuwa ke. Idan kuma raguwa ke, idan Allah dan Annabi ku rantse min da Alkur'ani. Duk wanda ya san Maiduguri tun da aka kafa ta, tun da APC ta karɓi Maiduguri, kullun ta'addancin Maiduguri, in banda sojoji da mutanen gari da ta'addanci da ƙarfin da 'yan ta'adda suke karawa, ba abin da yake faruwa a Maiduguri.
Idan ka zo Katsina, tunda kaga dai Katsina APC ce, gaya mun wani sauƙi aka samu a APC? Wallahi Abba Kabir Yusuf, idan kaga Kano ta taɓarɓare, yan ta'adda sun dawo fiye da na ko ina, to kai da kanka ka sa kanka ka jawo Kano cikin wannan masifar. Saboda ana so a samu damar da za a kirkiri ta'addanci a cikin Kano, shine aka tabbatar da cewa idan kuna tare da Kwankwaso, Kwankwaso duk wani motsinsu, duk wani yunkurinsu, duk wani abin da suke tunanin cewa za su yi shi, mun tabbatar da Kwankwaso ya riga ya san su, kuma ya san me halin su, kuma zai fito ya gaya maka, ko kuma ya gaya maka kayi kaza, kayi kaza, kayi kaza. Shine yau zunzurutun munafurci. Shi yasa ko duk mutumin da kake masa kallon mutumin kirki, na rantse da girman Allah, zai yi wahala ya zama mutumin kirkin nan. Ku duba misali da gwamnan Maiduguri. Tun da aka hau mulki, akwai lokacin da aka ce gwara ma ya zama shugaban kasa. Har yanzu taɓarɓarewar tsaro da taɓarɓarewar Maiduguri a arewacin Najeriya ba inda ya kai Maiduguri. Ka je ka duba Katsina, ka duba Kaduna, ka duba Zamfara. Abba Kabir Yusuf, wallahi in kaga Kano ta rikirkice, yan ta'adda sun dawo, ba ma magana wai taɓarɓarewar an ki baka dama. Ni wace dama ce ma kake buƙata a baka ne? Kai ba a NPP kake, amma aikin da kai wa Kano, wallahi yan APC ɗin nan gabaki ɗaya ba su yi wa jihohinsu ba. Ka je ka duba. Mu fa a rayuwar mu a yan arewa ba abin da muke buƙata illa iyaka ku riƙe komai. Ba ma bukatan titin ku, ba ma bukatan ku je ku yi ta fly over, plaza plaza da fly over da fly over. Ba ma buƙatar komai. Abin da muka fi buƙata a arewacin Najeriya shine kwanciyar hankali da zaman lafiya. Ba abin da ya kai mana wannan. To a cikin jihohin da suka fi ko ina tashin hankali, Abba Kabir Yusuf, APC ce take mulki har gobe. Ba magana sauƙi ake samu ba, sai dai magana karuwa. Amma zunzurutun zunzurutun kai butulu ne, kai butulu ne. Ba za a samu dama a sarrafa a Kano ba, ba za a samu dama a kirkiri ta'addanci ba, ba za a samu dama a yi wa Kano yanda aka yi wa sauran jihohin nan ba. Dole sai an raba ka da jagora. Yau shine aka fito aka raba ka da jagora. Na rantse da girman Allah, ka yi wa kanka. Shi yasa duk mutumin da zaka yi masa kallon mutumin kirki, ko da zaka yi masa kyakkyawan kai, da zaka yi masa kyakkyawan zato ko, to na rantse da girman Allah sai ka same shi mugun mutum ne a cikin ransa, dama ce bai samu a kanka ba. Saboda haka kuma sharing din wannan bidiyon. Kuma sannan masu bibiya na a TikTok ina buƙatar ku je ku bi shafi na Facebook mai suna Ali Suwaga Hausa TV da Allah. Wai yanzu shikenan abin da yan bindiga zamu bi zamu ji, ko da yan Boko Haram zamu ji, ko kuma da yan ta'addan cikin gari zamu ji? Abin da yake faruwa a Kano na kashe yara, to ya ƙara faruwa a Maiduguri fa. Jama'a, kun ga wannan yarinyar amarya ce, ina ganin an zo an same ta a gidanta ita kaɗai, bayan ku sun kashe ta ne kuma suka zuba mata acid. A taƙaice kuma wannan amaryar tana da ciki wata 9 a cikin Maiduguri, a anguwar Kaleri. To ni yanzu abin da yake ban mamaki a nan, da yan bandit zamu ji, ko da yan Boko Haram, ko kuma da yan ta'addan cikin gari zamu ji? Wai me yasa arewacin Najeriya kullum idan muka tashi abin da zamu tarar daban, abin da zamu gani daban? Ba magana cewa wai a samu sauƙi ko kuma a samu sassauci akan abin da yake faruwa, sai dai mu ƙara samun abubuwa kullum. Ba magana sauƙi, sai dai ƙaruwa. Ya kamata ku tsaya ku duba al'amarin yarinyar nan, ku duba al'amarin arewacin Najeriya fa. Ba mu gama da 'yan ta'adda ba, ba mu gama da 'yan bandit ba, kuma yanzu ga matasa da suka ƙeƙesa zuciyarsu suke bin gidaje suna kashe mata da yara, wanda wannan abin yanzu abin da yake yawaita a arewacin Najeriya tsakanin Maiduguri da Kano da kuma sauran state state kenan. Ya kamata magidanta ku sa ido a gidajenku, ko kuma ku sa matakan tsaro a anguwarku. Duk wani bakon fuska ko kuma wani wanda ba ku yarda da shi ba, ku tsaya ku tambaye shi ina zai je, gunwa zai je. Idan akwai alamar a yi rakiya, a yi rakiya. Wannan gwamnatin naku na arewacin Najeriya ba kare lafiyar ku za ta yi ba, sai dai ma ta ga ƙarshen ku gabaki ɗaya. Wannan yarinyar da kuke gani watan ta 9, tana da ciki wata 9, kuma amarya ce. An zo an samu gawarta a tsakiyar cikin gidanta, an rasa waɗanda suka kashe ta a cikin Maiduguri. Ba a gama na Kano ba, ga kuma na Maiduguri ya shigo, ga kuma na sauran garuruwa da muke ta fama da su da ta'addanci. To Ubangiji Allah ya gyara, amma dai ya kamata shugabanninmu, yan daudin shugabanninmu, ku tashi tsaye fa. Abin nan fa idan yayi yawa, talakawa suka ɗauki mataki fa, babu wanda zai tsira a arewacin Najeriya fa. Za mu fara kira da cewa kowa ya ɗauki hukunci a hannunsa. Duk wani mai laifi da aka kama shi, kai ko sata ka ga mutum yayi ko kuma ya tsallaka gidanka, wallahi ka ɗauki mataki, ko ma na kisa ne. Saboda idan ba hakan aka yi ba, wallahi al'amura wa'annan gwamnatin naku ba iya kare lafiyar ku za su yi ba. A yi duba a gani, saboda abun yana yin yawa.